Wajen ladabin gaida Annabi alaihi da na faɗa, takalmi ba a sa sha kai kallana. To ko yaro shi ma sai an koya maka yadda ake yaro dokokin waya in za a gaida Annabi alaihi salam. Sai dai ko za ka ɗauki wannan ranka guda musu. Ba a sa shi haka, to haka ake masa. Kafarsa ta dama tana daidai ƙirjin wanda ya ɗauke shi, tagu tana wannan. Saboda haka in yi haka, to in ya zo wucewa gaban Annabi sai yaron zai zo fuskarsa Annabi take kallo alaihi. Amma in ka sa shi aka kawansa suka sauka nan, zai zama da fuskarsa ba ta ganin Annabi alaihi salam. To ko wucewa da yaro sai an yi haka. Girman ya kai girman da halarar babba ce, sai kowa ta ka tsantsan, kowa sai ta ka tsantsan dai hudda da Annabi ce alaihi salam. Da mai ido da makaho Allah ba ruwansa, shi kadai ya sani, shi kadai. Wanda duk ya taba masa shi to ya gama yawo, Allah ba zai saurare shi ba. Kuma wanda duk yake da dangantaka da shi kai hankali da shi. Ba a sakin baki akan wanda suka zauna da Annabi alaihi salam. Ana yi ko da wani abu kaga wani sahabi ya yi, kaga alama yayi wani abu da kai kake ganin za ka yi naƙadinsa yana tada na, to kai ka tafi, dan ba abokin karawarka ba ne, ba abokin maganar ka ba ne. Wannan idan da ya ga Annabi sun murya ta ji sautin Allah sa wuce zancen wasa. To zaka sai mun yi hattara da aladubba wajen mu'amala da Annabi alaihi salatu wassalam, a hankali ake masa. Sanan Abbas radiyallahu anhu shine dan uwan mahaifin Annabi alaihi salam. Ba da aka tambaye shi da kai da Annabi alaihi ya girma wani, sai ce manzo Allah sama ya girme ni, sai dai an riga haihuwa ta. Saboda sai dai wannan, saboda girman ya wuce ya ce masa kaza, sai da wannan ya faɗa ce ya girme ni, sai dai haihuwa ta aka riga. Saboda kar ya tauye shi, in aka yi wannan sai matsala ta faru. Saboda haka mai hattara, Allah taimake mu.